Hatta kuɗinmu ba su da albarka. Shekarun baya ba masu yawa ba, ni ina fara aiki ma, naira nan, dala ba ta kai darajar naira ɗaya ba. Dala ba ta kai darajar naira ɗaya ba. Wallahi, kwabo 65 zuwa 70. Albashi lokacin za ka ga mai babban albashi shine naira 500 ko 400 da wani abu. Domin ina iya tunawa buhun shinkafa mafi kyau naira 20 ne, mai 50 kg. Katon na madara Peak Milk mai guda 90 ko 95 ne a ciki, naira 35 ne. Allah ya kauda wannan albarka. Aka bamu da Bankin Duniya, suka rusa mana tattalin arziki saboda mun kauce hanyar Allah. Na iya tunawa muna karatu a Lagos, in za mu tafi mu sai return ticket, tikitin tafiya da dawowa naira 120 ne. In ma baka nemi a sauƙaƙa maka ba a matsayinka na ɗalibi, wannan bai fi naira 90 ba zuwa da dawowa Lagos. Nawa ne zuwa Lagos yau? Yau dala ta kai, ta wuce naira 170. Mutanenmu da ke zuwa aikin hajji da har sun ɗauka cewa kawai riyal sile 2 ne, saboda kana ba da naira 1 za a baka riyal 5. Yanzu nawa ne riyal? Mafi sauƙi shine naira 40. Ba mu iya tunani me ya canja ne. Ba arzikinmu ba ne ya canja, arziki ma ya yi yawa daga irin satar da ake muna jin labari. Ko sa barayin fansho ma ya isa ya nuna maka abin da muke. Barayin fanshon mutane sun gaji, sun wahala, sun gaji, suna mutuwa da yunwa. Wani ya sace miliyan biliyan 30 da wani abu, an mishi, an ce an mishi, shi an kai shi ma wai an yi adalci har an kai shi kotu. Adalcin da aka yi shine an yanke mishi hukuncin wata nawa? Wata 6 ko tarar 700,000. A ba a maganan wannan, wannan bai laifi ya dawo da me? In kai sata ka tsira da na bakin ka. Kaga cikin miliyan 30,000 da wani abu sai ya cire 700,000 kawai ya bada, shikenan, ya je ya ci gaba da shagalinsa. Idan da ba lahira da ba a yi adalci ba, amma zai je ya ga
Na 11 ɗin ne za mu tsaya saboda akwai munakasha ne wanda za ka sake dawowa kuma.
To, ok, nan da 11 ko? To. Amma ba an gama ba kenan 11. To, ok. To.
To malam, afwan, dan yi wata mudakala kaɗan.
Na.
Ni da Allah dan yi haƙuri malam. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci da malam ya taɓo, yadda ina son malam ya fassara mana wani abu. Shin menene yake faruwa a cikin dokokin nan ne na ƙasar nan wanda zai sa sai mutum ya saci kuɗi ko harkar bashi sai a ce an hukunta shi kaza? Ita gwamnati kawai wannan penalty da fine, wannan horo na zaman kurkuku ko kuma tara, sai a ce in ya biya kawai shikenan, ba a magana kuɗin da ya sata ko kuɗin bashi, shikenan. Haka doka take da provision?
To, a nan ƙasar ba wani doka ai, saboda tsananin abin da ake a ƙasar nan, duk duniya ban yi kuskure ba na ce ba a iya yin shi. Duk duniya irin satar da ake a ƙasar nan, barayi suke da gata, ba na jin duk duniya akwai inda suke da gata irin wannan. A China in mutum ko shugaban ƙasa ne ya saci abin da ya kai ko dala 5,000 ne, harbe shi za a yi. Bare ya ci amana ƙasa, bare ya wani abu. Nan ko ba abin da ba sa yi na cin amana ƙasa. Kwanan nan a Koriya ta Kudu ne ko ta Arewa ne aka harbe ƙanin uban shugaban ƙasar na yanzu saboda ya yi laifi. To saboda haka a Najeriya, bayan ma dokar ta kafirci ba imani a ciki, akwai kuma ma mun fi sauran ƙasashen wato kafircewa ma gaba ɗaya. Dokar ƙasar nan ya kamata a gane an gina ta akan dokoki, tsarin dokoki har zuwa yau, har tsarin kotunanmu, har nan shari'ar musulunci a bisa tsarin Ingila. Lord Evershed, Master of Rolls, Kamar a ce shugaban kotun ɗaukaka ƙara na nan ƙasar, to na Ingila, ya zo Najeriya a 1959, kuma ya yi jawabi a kotun koli na Najeriya. Abin da yake cewa, mu, our laws does not depend on any divine code, no matter how benevolent it is. Mu dokar mu ta ƙasarmu da take aiki ba ta dogara ga wata doka ta Allah ba, duk irin rahamar da ke ciki. Ba Allah a ciki. A wani wajen ma ai da'awa ce su ce wai dokar Ingila ta dogara, wai doka ce ta addinin Kirista, kamar yadda aka yi tabbatar a wani case a Ingila din, Bowman versus Secular Society Limited. Dan Lord Sumner ko Sauna, shi judge din yana tabbatar da cewa idan dokar Ingila ba doka ba ce ta addinin Kirista, to babu doka kenan. Ita ce kuma aka kawo mana Najeriya fa, ita aka ɗora ta akan dokokinmu na shari'ar Musulunci ma. Hatta lokacin da Turawa suka fara ko suka zo arewa, suka ga ba za su iya taɓa shari'ar Musulunci ba, Gwamna Lugard, ko da Hausa muna da muna yara muke cewa gwamnan Gwalangwan mai turanci da gashin baki, saboda gashin bakin shi na ƙazanta, wanda su suka ƙirƙiri Najeriya, su suka haɗa mu da kudu, haɗin da yake Sardauna ya ce kuskuren da aka yi a 1914, mistake of 1914. Shi yasa kwanan nan da suke ta wani maganan araba, duk inda suka je kuma suna jin ra'ayin mutane a arewan da duk an kosa ma araba, sai su zama irin kudancin Sudan, su ta kashe kansu yan banza. In mai ne, mu ma muna da mai. In man su ne su riƙe, ko Nijar ma ta isa mu sai mai a wajenta.
Tun dama yanzu ma ba man muke amfana ba, sai muke.
Me ake amfana? Ai kafin ka samu ƙasar da mai yake tsada kamar Najeriya, sai ka tona inda suke da mai kuma yake tsada. Ka je Saudi Arabia, da riyal 5 sai ka kusan cika tankin ka, kila zuwa riyal 10. Nawa ne kuma riyal 10? Lita bai kai riyal 1 ba. Amma yanzu aka dinga yaudarar mu, ai duk duniya ba inda mai yake da arha irin Najeriya. In yayi arha sai me? Waye bullo da shi? Dukiya ce ta Allah. Duk wanda ya abin da ya ga dama, in ji ma'aikin Allah salsama, da dukiyar Allah ba yadda ta dace da jin daɗin bayin Allah ba, ɗan wuta ne. Wuta, duk yawancin su yan wuta ne, sai wannan da Allah ya kaddara suka tuba, suka nemi gafara al'umma, don an ci da gumin al'umma ana ci. To saboda haka waɗannan dokoki tushensu na kafirci. Akwai dokoki da aka fara yi a ƙasar nan ko shari'o'i, wallahi hatta dokar aure an ɗauko ta gargajiya an ɗora ta akan ta Musulunci. Akwai wata a Okene, aka zo shari'a, an sake ta, ta je ta sake aure kafin ta gama idda. Aka ce auren da ta yi na biyu ba inganci. Da aka yi appeal can, ina jin da yake masu appeal ɗin kafirai ne kila, sai to ai wannan gaskiya ba daidai ba ne, domin in an bi al'adun gargajiya na Ibira a lokacin, ai ba sa yin idda. To tunda a bisa abin nan gargajiyancinsu ba idda, to ya za a ce sai ta yi idda? Musulma ce fa kuma. To shakkiyancin yana da yawa. Akwai wanda ya yi zo saboda cikin 'ya'yan shi baya so ya gaje shi, ya zo ya yi wasiya, will da suke cewa. To akwai doka ta will ta 1800 da wani abu a Ingila, tsohuwar doka. Dama da farko da aka fara shari'a a ƙasar nan, ɗaya daga cikin al'adallatu shar'iyya na ƙasar gaba ɗaya, kamar a Musulunci a ce Ƙur'ani da sunna da ijma'i da ƙiyasi da sauransu. To yanda ake kirgawa shine, na farko akwai Statutes of General Application, dokar da aka kafa a Ingila kafin 1900, wanda su kila ma sun canja ta, sun watsi da ita. To mu kuma sai ya zama yana ɗaya daga cikin wato al'adar ta shari'a a nan ƙasar. Ina jin kuma har yanzu ma kila ana bin wannan. Shine sai ka ji mutum ya ɗauko maka wani tsohon case da aka yi a Ingila shekara 200, 300, sai ya kafa maka hujja da shi. To har yau ba mu da wannan yanci.
To kila shi ya ba da dama. Kuma a bisa tsarin wannan da yake ba Allah a ciki, kamar yadda Lord Eversheds ya faɗa, zalunci ne tsabar shi. Dokar Turawa ta Ingila, wannan law ɗin tun farko akan zalunci ta kafu, common law. Bari ba ku misalin yadda common law yake ba hankali ma a ciki. Idan mutum yanzu ya ɗaure akuya da doguwar igiya, sai wani ya zo ya yanke igiyar, sai akuyar ta gudu. Idan mai shari'an common law ya zo aka kai shari'a gaban shi, zai tuhumi wanda ya yi wannan aikin ne da yanke igiyar, ya biya igiyar, amma akuya ai bai taɓa ta ba. To su kansu abin duniya ya dame su, ana ta kai ma sarki ƙara, wannan akwai zalunci a ciki, akwai ƙeƙasar zuciya. To shine aka ba malaman addini dama, shi kuma fafaro abin nan fada ya shigo ciki, shine aka samu abin da suke kira equity. Idan mutum aka yi mishi shari'a ta yi tsauri, sai a tafi can kuma sai a ɗan samu sassauci. Shine da ƙarshe wasu suka ce suka haɗa common law da wannan equity ɗin, shine aka kawo mana nan ƙasar. To equity ma nasu yana ɗaya daga cikin adalata shari'a na Najeriya, wanda akan wannan ne akwai abun da suke kira wai natural justice, adalci na asali, wanda kawai ka'idoji ne guda biyu. Lallai duk wanda aka kawo ƙara a kan shi, ba za a yanke mai hukunci ba sai an ji ɗaya gefen. Ba za a kawo ƙara mutum biyu ne suke rikici, ka yanke hukunci akan baka saurari ɗaya gefen ba. Da wannan Musulunci ma yarda da wannan. To sai kuma ɗayan, alƙali ba a yadda mutum ya yi alƙalanci ko ya yanke hukunci akan abin da ya shafe shi ba. Misali, ni kai ma laifi, ni ne kuma alƙali in maka hukunci. To amma suka kewaya akwai contempt of court, kai ma kotu reni. Wannan shi yasa ma abin nan cikin manyan alƙalai da suke takama da su, Lord Denning a Ingila, bai daɗe da mutuwa ba nake ji, shi kanshi ya soki wannan ka'idar. Alƙali, ya za a yi maka laifi kuma ka zama kai ne za ka yanke mutum hukunci? Wai an ma kotu raini, wai ba shi aka yi ma raini ba, kotu aka yi wa. Hauka iri-iri. To saboda haka wannan a taƙaice tsarin nan tsari ne wanda yake ba magana adalci ba ne, an gina shi ne akan abin da Turawa ke kira feudal system na bauta. To har yau talaka da haƙƙin shi daban, mai kuɗi haƙƙin shi daban a bisa tsarin shari'ar nan. In kana da kuɗi za ka iya ɗaukar lauya mai tsada sai ya kare ka. Duk gaskiyarka, in kai talaka ne, wani lokaci za ka kwana ciki. Haka wannan tsari yake. An yi a nan ƙasar, mutum ya kashe matar shi, an samu shaidu tabbatattu, ya ɗauki matan nan a cikin mota, gawarta ya je jefar da ita a wani waje. Amma da ƙarshe dole aka wai da aka bi tsarin shari'ar, aka ɗauki lauya mai tsada, Rotimi William. Kuma wanda ya shari'ar nan, Jones, Mr. Jones, bature ne a lokacin. Yana gama ma shari'ar nan da ya kuɗi sai ya Ingila. Aka yanke hukuncin, babu wani tabbatattun shaidu da suka nuna ya kashe ta. Duk shaidun da aka ce a shaidu ne wanda yake ƙara'in, circumstantial evidences, ba shaida kai tsaye, sai kawai ƙara'in, ƙarina da ake kira da shi kuma shari'ar Musulunci. Akan haka aka sake shi, aka ƙyale shi. Amma jihar da ya fito ta ɗaukaka ƙara, a kan shi ne aka canja mishi caji. Eto ana tuhumar shi da kisan kan da in an yanke hukunci za a kashe shi. To sai aka canja, a'a, kisan kai ne wanda ba za a kashe shi ba. To a kan shi ne ma aka ɗan ɗaure shi 'yan watanni, aka sake shi, ya ci gaba da watayawar shi. Idan da talaka ne, tun farko da an kashe shi, saboda bai da lauya irin da zai ɗauko irin su Rotimi William. Wani judge yana mana bayani wataran a law school, yana ta gargaɗi, yana yin wa'azi a yi adalci, kada a mai da baki fari. Amma sai yana ba da bayani na abin da ya sa har ya shuhura. Ya ce abin case ɗin da ya fara ɗago sunan shi, case ne wanda ya haɗa da ɗan shugaban ko sarkin garinsu.
Wanda aka kama shi yana shuka wato wiwi a lokacin ba ƙaramin laifi ba ne. Gona ya ta wiwi. To aka ce ya je ya kare shi. Ya ce da na je na tattauna da shi, akwai abin da suke kira abin nan tattauna da kai tsakaninka da client ɗinka wanda ya ɗauke ka aiki. Duk wannan asiri ne. Zai iya ce maka ya aikata wannan laifin waye waye waye, ka sani, to amma asiri ne. To da aka je ya gaya mishi, eh, na gaskiya na yi wannan abu, to ani ba abin da zan iya yi. Ya je ga uban, tun da dai ya riga ya yi ikirari, ni dai ka sai ka kare ɗana duk yadda za a yi. To ya ta tunani, ya ta tunani, ya ce ya zai yi ne. Da ƙarshe sai ya gano wata dabara, sai ya ɗauki ganyen wiwi ɗin nan, sai ya ga ya yi kama da ganyen dankalin Turawa. Ya ce to a kan shi na gina case ɗina, sun yi kama, shi ne sai na samo wato masanin abin nan aikin gona, masanin shuke-shuke. Ya je kotu ya tabbatar, abin da ake kira expert witness, ya je ya tabbatar lallai da wiwi, ganyen wiwi da na dankali sun yi kama, kowanne akwai a iya shuka shi da irin shi ko kuma a dasa. Ya ce a kan shi ya samu nasara. Muka ce to wannan ba mai da baki fari ba ne? Ya ce a'a, aini iyakaci na in gabatar da abin da ya faru a gaban alkali, shine zai yanke hukunci, ni ba ni ne yanke hukunci ba. Kaji lauya. To haka tsarin yake gaba ɗaya. Shi yasa kake ganin mai hannu da shuni da wahala, idan ba wani mai hannu da shunin ba ne aka je aka gwabza da nashi lauyan kwararre. Yanzu ka san wanda aka ce senior advocate, akwai wanda ba a ɗaukan shi sai an aje mishi miliyan 100. Ba ƙaramin kuɗin banza suke samu ba. To saboda haka wanda ka ba miliyan, musamman na badakalar zaɓe ɗin nan da waye, ba inda suke samun kuɗi wannan. Akwai judge na san an ba shi cin hancin miliyan 100, miliyan 200 kai a Kano. Salihin mutum a high court, gara shi da wani wanda ke kotun shari'a. A kotun shari'a ko a wannan jihar akwai inda aka cinye dukiyar maraya. Ban san abin da ya faru ba zuwa yanzu, amma ko ni ina da photocopy na draft na wajen miliyan 10 wani abu. Miliyan draft ne guda uku, duk in ka hada sun wuce miliyan 12. A banki suke kuɗin, aka raba ma magada sauran dukiya. Wannan ko da yake tsabar kuɗi ne a banki, dole sai an bi ta hanyar kotu. Aka je kotun ɗaukaka shari'ar musulunci, ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci, aka fito da kuɗin, aka ba da draft da sunan wato chief registrar na kotun shari'ar musulunci. Da waliyin yaran ya je ya karɓi kuɗi, sai aka ce ai ba a san inda wato draft ɗin nan suka yi ba. Lami ta karɓa draft ta ɓace, ba a san inda ta yi ba. Wai Lami wai ta court clerk ce, wai ta karɓa, wai dama an ce wato crook ce. Wallahi kuru-kuru suka ce wai kuɗin ya wai draft sun bata. Ka san aka yi draft ko da shi da tsaba kuɗi kusan ɗaya ne.
Ita kuma Lami ba sai da za a gano.
Shi ne. To dan misali nake ba dan bala'in da muke ciki. Wannan kotun shari'a musulunci, wannan ya faru a Kano, na wannan ma kaɗan ne, wancan miliyan 60 ne suka cinye kotun shari'a musulunci. Dan ba wani kotun da yake da damar raba gado in ba kotun shari'a musulunci ba, high court ba su da hurumi. To sai ka gwammace gara ka je kotun ma turawan. Akwai wani yaro da ya zo wajena, sun yi gadon kayayyaki wajen ubansu har da filaye. Ba a raba filayen ba, sai suka ga ana gine-gine. Ashe wata fitinanniya cikin magada ta je ta sayar. Shine suka je wajen alkalin ya sa a dakatar da ita, ya ƙi. To ni da ya zo ya gaya min, sai yan uwan da muke aiki masu shiga kotu, ni ba na shiga, Allah ta kyauta ba. Suka je sai suka, oh, alkali wane ne, abin da ya fi sauƙi a bashi abin da za a bashi. Lalatacce aka je aka bashi kuma ya ƙi, kuma ya karɓa kuɗin. Yaron ya zo ya gaya mu, na ce to ku tafi high court. To dama lauyan shi wani ɗalibi na ne, tsohon ɗalibi na ne. Sai suka tafi high court, a rannan suka sami injunction, aka ce ta daina gini.
Shine yake gaya min, ya ce to shi in wani matsala fa ya taso yanzu ba ya ƙara zuwa kotun shari'ar musulunci. Wannan shine muke faɗa, kaga ana ta tsiya da su da Grand Kadi da sauransu, ba sa so a faɗa. Duk illolin da suke kai shiru kaka faɗa. Ko su zagaye wajen mutum su ce ka kawo takardun ka, za a naɗa ka alƙalin kotun ɗaukar ƙara na shari'ar musulunci. Wai saboda in ka shiga cikinsu kaga sai ka daina suka. In dai sun sha min haka, na ce wallahi ni ba abin da ya haɗa da kotu. To me kake samu a nan? Can ko duk abin, ko gas da za ka yi girki kawo maka za a yi, waye waye. Na ce ai bukatu sun sha bamban. Ni bukatu na wallahi duk na samun su a nan. Me ba abin da nake nema a nan. To saboda haka gaskiya akwai matsaloli. Musulmi mun kai irin wannan matsayi, ina akhlaq din namu suka shiga, ina imanin? To duka dai ina ƙara wannan ne saboda in ƙara misalan lalacewar da muka yi saboda wannan hali. To ina jin kila na wannan zai ba da haske na abin da ya sa za ka ga an yi badakala mai yawa, an zo an kauce hanya. Najeriya daban take, tsarin kuma ga yadda yake.
Yaran ku tura su wajen mata.